Duk sa'ilin da ka kasance matashi, kwantattun balbelin ɗawainiyar da ke kanka sun tashi. Wasu ayyukan za su zam gare ka yi ba fashi. Ƙin aikata su na nufin an bi ka bashi. Daga ɗawainiya za ka zam mai ɗaukar ɗawainiya. Komai za ka aikata ana tunanin ya zam a kan hanya. Ga iyaye ka zam abokin shawara, babu dukan tsumagiya. Kusakuranka dole su taƙaita. Daidanka shi zai zam maka tagomashi. A yanzu za ka gane rayuwa sai ka yi ne za a yi maka. Ba kamar yarinta ba ne da alawa kowa na iya ɗauka ya baka. Yanayin zai sa ka gane waye abokinka da maƙiyinka da munafiki na kusa da kai mara son ganin kana yin numfashi. Yanzu za ka fara nazarin me kake so ka zamto gobe, mai ilimi da tunani ko jahili makaho kurma bebe. Komai ka aikata za a yi sharhin baka ko na rubutun zube. Rayuwarka ta zam dambu, aikinka zai samar da man da zai sanya ta yi taushi. Kasantuwa matashi na ɗauke da tsammani ta kowane ɓangare na rayuwa, nauyinsa ke sa wasu tunkuyi da haushin kare. In ka ƙi yin aiki tuƙuru a cikin al'umma, za ka zam kamar bare. In ka so ka natsu, in ka so ka bijirce, duniya ta zama garwashi. Wa rai, wa rayuwa, wa ruhi, wa nazari da tunani, wa hikimar da za ta jagorance ka aikata kishiyar mai muni, wa ɗaukaka, wa faɗuwa, wa daidaito, wa gociya, wa bin sharholiyar zamani, dole sai ka rayu. Zaɓi na gare ka, ya kai matashi.